Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sahura sha'awarta nake kashi na huɗu. Sun iso gida daidai lokacin da Umma bata gama girkin rana ba. Ɗakin su suka wuce, suka sauya kayan makaranta da wasu kayan na zaman gida. Fitowa Sahura ta yi, ta nufi kicin wajen Umma. Ta gaishe da ita Umma kamar haka: "Umma, sannu da aiki, ko akwai wani abu da za a yi miki?" Ko kallon inda take Umma bata yi ba, ta ci gaba da sha'aninta. Shirin da Umma ta yi ne ya sa Sahura ta fice daga cikin kicin ɗin tare da komawa falo ta zauna. Hafsat kuwa tun da suka dawo kwanciyarta da kawai ta yi abinta, ganin cewa har sun dawo daga makaranta ba a gama abinci ba. Haushin ma Umma take ji, don me bata gama abinci ba da wuri. "Hafsat, Hafsat," kiran Umma kenan daga kicin wanda ya tilasta mata tashi dole. Ta fito ta nufi kicin ɗin tana yatsuna fuska kamar wacce sa'arta ta kira ta. "Ga abincin nan an gama. Ina ita marar zuciyar nan take?" Hafsat ta taɓa baki ta ce, "Tana falo a zaune. Sai ki je ki kira ta ku ci." Umma ta faɗa yayin da Hafsat ta juya ta nufi wajen 'yar uwar tata. "Abin mamaki, ikon Allah kenan. Dole ƙanwar taki wai yau Sahura ce suke cin abinci da 'yar gida. Shalelan Umma, kuma ma wai Umma ce da kanta ta dafa abincin kuma ta haɗa musu tare. Da alama dai Umma ta fara nadama, ko kuma dai nadamar dole ce, tana tsoron fishin Baba Abu ne." Nan suka ci abinci tare suka gama, gwanin sha'awa tamkar tagwaye, sai dai Sahura ta fi Hafsat cika ido, yayin da ita kuma Hafsat take da hasken da ya ɗara na Sahura kaɗan. Bayan sun kammala cin abincin, Sahura ta haɗa duk kayan da aka ɓata ta wanke tas, ta gyara kicin ɗin sannan ta wanke toilet fes. Bayan nan ta ɗauro alwala ta zo ta gabatar da sallah azahar. Tana idar da sallah sai ta ɗauko jakar makaranta ta fara bitar wasu daga cikin darussan da aka musu yau ɗin nan. Ita kuwa gogar taku Gimbiya Shalelan Umma, gama cin abincin nasu ke da wuya, ta nufi ɗaki ta shimfiɗe kan gado sai barci. Kun ji ma zaune kenan daga ci sai abinci. Nan Sahura ta ci gaba da bibiyar karatunta har kusan la'asar. Ta miƙe ta shiga wanka. Da ta gama ta ɗauro alwala ta zo ta yi sallar la'asar ɗin. Ta yi lazimta da 'yan addu'o'inta. Ta roƙa wa mahaifinta gafara da rahama a wajen Ubangiji. Tana gamawa ta miƙe ta nufi wajen kayan kwalliya. Ba wata kwalliya ta yi ba ta a zo a gani ba. Simple make-up. Amma fa ta yi masifar kyau. Tana gama kwalliya wajen kayanta ta nufa. Riga da siket na atamfa ta saka. Kayan sun hau jikinta sosai, ta yi matuƙar kyau. Duk wanda ya ganta sai ya yaba sosai, masha Allah, matuƙar kyau. Duk wanda ya ganta sai ya yaba. Ni ma dai Sadiq da na ganta sai da na ƙyasa. Tana gamawa ta ɗauko Ƙur'ani ta dawo falo ta buɗe ta fara karantawa. Ta yi tilawa surori da yawa, ta faro tun daga Suratul Maryam har zuwa Suratul Furqan. Cikin ƙirar Warash mai daɗin saurare, misalin ƙarfe 5:30 na yammaci ta gama tana addu'a kafin ta tashi daidai lokacin da take ɗaga hannayenta sama. Faruk ya yi sallama ya dawo daga kasuwa. Nan take ya nemi waje ya zauna tare da ɗaga hannayensa shi ma. Ta yi addu'ar ta shafa, shi ma Faruk ɗin ya shafa. Juyowa ta yi tare da sakin wani lallausan murmushi har sai da kyawawan fararen haƙoranta suka bayyana. Sannan ta ce, "Yaya Faruk, sannu da dawowa, yaya kasuwa?" Shi ma martanin murmushi ya mayar mata tare da cewa, "Yawwa, ina fatan kin samu a addu'ar ko?" Sahura wacce har yanzu fuskarta take cike da annuri da fara'a girgiza kai kawai ta yi alamar eh. "Yaya makarantar yau, kin yi mini karatu ko?" Faruk ya tambaya. Ta yi murmushi tare da cewa, "Alhamdulillah." Daidai lokacin Umma ta shigo falon, Faruk ya gaishe ta, duk da dai ba amsawa take ba, amma duk da hakan bai taɓa fashin gaishe ta ba yau. Walau da safe kafin ya fita ko kuma da maraice idan ya dawo. "Ina yini, Umma?" Ta amsa masa lafiya lau, duk da dai babu sakin fuska a tare da ita, amma ya yi matuƙar jin daɗin hakan. Wannan ya sa ya yi tunanin a ransa ƙila Baba Abu ta zo ne. Kuma da alama zuwan ya yi amfani, tun da gashi Umma ta amsa masa gaisuwa a karon farko tun bayan da Ta ƙaurace masa. Babu shakka akwai nasihar da ta shiga kunnen Umma. Tunanin da yayi kenan kafin daga bisani ya wuce ɗakinsa. "Ina Hafsat ne?" Umma ta tambayi Sahura wannan tambayar, wacce ta jefa wa Sahura cikin wani irin tunani a gaggauce. Shin wai ya Umma ce take tambayar ta ina Hafsat? Yau Umma ce take magana da ita fuska a sake, magana cikin laluma da ruwan sanyi haka. Wani ɗan ƙanƙanin farin ciki ya ziyarci zuciyarta. Ta ɗan saki fuska ta ce, "Hafsat na ɗaki tana barci." Umma ta ce, "Barci kuma? Je ki tashe ta tayi sallah. Barci me take yi? Shin wannan abin wai mafarki ne ko kuma a ido buɗe ne?" Tunanin da Sahura take yi kenan a zuciyarta, sannan ta ce, "To Umma." Ta miƙe ta nufi ɗakin nasu. Ta iske Hafsat kwance shame-shame, cinyoyinta duk a waje. Zanin da ke jikinta ya kwance ya cire. Daga pad sai 'yar vest a jikinta. Barci kawai take sharɓa abinta. Sahura ta ɗan bubbuge kafaɗarta ta ce, "Ke Hafsat, ki tashi in ji Umma ki yi sallah." Hmm hmm. Ta yi juyi tare da gyara kwanciyarta kamar ba za ta tashi ba. Sahura ta ɗan daki siraran cinyoyinta, sai ta farka tare da buɗe ido ganin yadda take. Ta yi saurin ɗaukar zani ta rufe jikinta da cinyoyinta. Sahura murmushi kawai ta yi ta fice ta bar ta. To, cikin 'yan kwanaki Sahura ta samu kwanciyar hankali kaɗan, ba kasafai Umma take kyararta ko tsangwamarta ba. Ita kuwa dama Hafsat takan yi wa Sahurar gori ne sakamakon ganin yadda Umma ta tsane ta. Don haka yanzu sukan yi hira sosai tsakanin Hafsat da Sahura. Kamar ba su ne waɗanda suke faɗa ba a ko da yaushe. Dama dalilin da yasa suke faɗa abun Umma tana goyawa Hafsat baya ne. To, a ɓangaren makaranta kuwa, cikin 'yan makonnin farko na Sahura a makaranta ta fara sabawa sosai a wajen malamai har ma da sauran ɗalibai, musamman yadda ajin su, saboda ƙwazonta, saboda Sahura yarinya ce mai ƙwaƙwalwa, tana da saurin fahimtar abubuwa, tana gane darussa sosai, musamman ma Islamic Studies da English da Civic Education da Hausa da sauran subject da ake musu na tsantsar Turanci. A ajin science take, wato A class. Darussa da ke ɗan bata wahala su ne Physics, Chemistry da Biology, amma su ma ba sosai suke bata wahala ba, domin bata jin kunyar yin tambaya akan dukkan abin da bata gane ba. Sannan kuma idan malami ya yi tambaya, matuƙar ta san amsar tambayar, bata ƙasa a gwiwa wajen bada amsar, nan take za ta ɗaga hannu idan an bata izini ta miƙe ta faɗi amsar. Wannan yasa ake ta cece-kuce da musu har da muhawara akan cewa lallai ba iya primary school Sahura ta yi ba kawai. Kuma ƙarya ne a ce wai makarantar gwamnati ta yi, kuma ma wai a ƙauye. Dama cikin ɗaliban har ma da malaman tantama hakan suke yi. To, tafe-tafe haka abu yayi riƙa tafiya. Da yake Sahura yarinya ce mai mai da kai ga dukkan abin da ta sa gaba, dukkan assignment ko homework ɗin da aka ba su a makaranta takan yi ƙoƙarin ganin ta yi iya gwargwadon iyawarta ta yi daidai. Don haka tafiya ta tura har zuwa kusan ƙarshen zangon karatu na farko. Aka fara yi musu test. Tun daga sakamakon test zaka iya fara hasashen yadda performance ɗin Sahura zai kasance. Idan mark ɗin test ɗin 20 bisa 20 ne, takan ci maki kusan 18 zuwa 19, kai har 20 ɗin ma takan cinye da a dukkan darussan da suka fi mata sauƙi. Don haka lokacin da aka kafe musu jadawalin timetable ranar da za su fara jarabawa, sai da ta sake jan ɗamara ta buɗe wuta da karatu. Allah sarki, abin da Hafsat bata saba da yi ba kenan. Babu ruwanta da wani bitar karatu. Kawai idan ta dawo daga makaranta ta jefar da jakarta ta shige shikenan. Sai kuma gobe idan lokaci tafiya yayi ta sake ɗauka ta tafi. Haka nan ko da lokaci jarabawa ya zo bata son ta bibiyi littattafanta ba. Ina jin dai wataƙila Hafsat gifted ce. An fara jarabawa, don haka da wuri Sahura take tashi ta tashi Hafsat don su ɗan yi karatu kafin lokacin tafiya yayi. Amma Hafsat bata tashi sai kusan bai fi minti 15 zuwa 20 ba. Ita kuwa Sahura tana yin sallar asuba sai ta ɗan sake shafar littattafanta sannan ta shirya tsaf. Yaya Faruk shi ke rage musu hanya. Sati 2 suka kwashe suna jarabawar an kammala komai. Da yake makarantar kuɗi ce private, akan gayyaci iyayen yara da su halarci wani taron na musamman da ke shiryawa domin ba da lambar yabo da kyaututtuka ga ɗalibai masu hazaƙa a fannoni daban-daban. Faruk shi ke wakiltar mahaifinsu Mahaifinsu. Ta ɓangaren Hafsat kuma, tunda yake halartar wannan taro da ake gabatarwa sau uku a shekara, wato zangon karatu na farko da na biyu da na uku, bai taɓa dawowa gida koda da single exercise book ba a matsayin kyautar da Hafsat ɗin ta ciwo, walau a fannin hazaƙa ko tsafta ko kuma ɗa'a da tarbiyya. Haka suke komawa gida hannu na dukan cinya. To a wannan karon kuwa zai wakilci Hafsat da kuma Sahura. Masu shirya wajen taro da bukukuwa, wato MC, sun shirya ƙayataccen waje mai kyawun gaske a farfajiyar filin harabar makaranta. Tanti da tanti aka kakkafa wanda aka yi musu ado da wasu ƙyallaye masu launi iri-iri, ga kuma balan-balan an kewaye gefen tentin daga sama. An shirya kujeru manya, matsakaita da kuma ƙanana. An kafa manyan sifiku a kusurwoyi biyu na makarantar da kuma kewayen filin taron. Ba da jimawa ba wajen ya ɗauki harama, ya cika maƙil da ɗalibai da iyayensu ko wakilan iyayensu. Faruk da su Sahura tuni sun samu waje sun zauna, wajen zaman iyayen ɗaliban daban da na ɗaliban. Suna kallon juna opposite side. Daga can sama kuma manyan kujeru ne na manyan baƙi da suka halarci taron. Ba tare da ɓata lokaci ba mai gabatarwa ya umarci dukkan mutanen da ke wajen. Ba tare da ɓata lokaci ba mai gabatarwa ya umarci dukkan mutanen da ke wajen da su miƙe tsaye domin rera taken Najeriya, wato National Anthem. Kammala wannan ke da wuya sai mai gabatarwa ya dubi manajan taron. Abu na gaba shine karatun Alƙur'ani daga bakin ɗaya daga cikin ɗaliban makaranta. Sai ya ambaci suna kamar haka: Sahura Mustapha ita ce wacce za ta buɗe wannan taro da karatun Ƙur'ani. Abin mamaki, sabuwar fuska a karon farko wacce ba ita aka saba gani ba. To dama dai malamin su Sahura na Islamic Studies shine ya ba da sunan Sahura ɗin, domin ya lura da yadda take da fannin ta sosai da kuma kula da kiyaye dokokin addinin Musulunci. Don haka ya sanya ta a matsayin mataimakiyar shugaban ƙungiyar ɗaliban Musulunci ta makaranta, Muslim Student Society of Nigeria, MSS. Ana kiran sunanta ta miƙe ta bar Hafsat, ta matsa kusa da mai gabatarwa, ya miƙa mata abin magana. Ta yi a'uzubiyya da bismillah. Ana kiran sunanta ta miƙe ta bar Hafsat, ta matsa kusa da mai gabatarwa, ya miƙa mata abin magana. Ta yi a'uzubiyya da bismillah ta fara karatu. Ayoyi 20 ta karanto cikin Suratul Yunus. Al'ummar da ke wajen kowa ya yi ɗif, wajen ya yi tsit, kowa sauraron daddaɗan sautin karatun Sahura yake, wanda take yi karatun da ƙira'ar Warsh. Tana kaiwa ƙarshe aya ta 20 daidai ta ce, "Sadaqallahul azim," tare da miƙawa mai gabatarwa abin magana. Ta juya wajen zamanta ta zauna. Faruk wani tsananin farin ciki ne ya rufe shi wanda ya kasa ɓoye shi, fuskarsa cike da murmushi da fara'a. Mutanen da ke wajen ma abin ya ba su sha'awa sosai yadda suka ji Sahura ta yi karatun ƙirar Warsh da sauti mai matuƙar daɗin saurare. Ajanda ta gaba da mai gabatarwa ya ambata ita ce ta bayyana sunayen ɗalibai mafi hazaƙa tare da miƙa musu kyaututtuka a dukkanin matakin ajujuwa. A SS3 kaf ɗaliba ɗaya ce ta samu maki mafi yawa, sunanta Zainab Kabir. SS2 kuma ɗalibin namiji ne ya zama zakara, sunansa David Musa. Ɓangaren SS1 kuwa Sahura Mustapha from SS1A, the most overall is the very level. Haka vice principal ɗin ya faɗa, wanda dama shi aka tsara zai miƙa wa yaran kyaututtuka. Yayin da ya ambaci sunan Sahura, sai da ya umarci sauran ɗaliban da su yi mata tafi, sakamakon ta samu mafi makin da ya fi na kowane ɗalibi yawa a duk faɗin makarantar a kowane aji. Bayan an gama kiran sunan ɗaya bayan ɗaya, sai ya fara miƙa musu kyaututtuka wanda aka naɗe cikin wata leda mai ƙyalƙyali. An buɗe. Abu na gaba a jerin ajandar taro shine ba da lambar yabo ga ɗaliban mafi ɗa'a da tarbiyya, wanda aka tsara principal ne zai ba da da hannunsa. Ya miƙe ya karɓi abin magana tare da buɗe takardar da aka rubuta sunan wannan ɗalibi ko ɗaliba. Ya ɗan gyaran murya sannan ya ce, "Sahura Mustapha, SS1A, is the most kind." Sai wajen ya kaure da tafi rab rab rab. Wani ɗan takaitaccen lokaci Yayin da Sahura ta miƙe a karon na biyu, ta taka cikin ladabi ta durƙusa, kanta a sunkuye ta miƙe ta karɓi kyautar. Ta juyo ta koma wajen zamanta tare da miƙawa Hafsat kyaututtukan. Masu ɗaukar hoto da bidiyo sai ɗauka suke. Ajanda ta ƙarshe ita ce bayyana sunan ɗaliban da suka fi tsafta. A wannan fannin ɗalibai uku ne aka zaɓa. Faisal Sadiq daga SS2B shine yayi na ɗaya, sai kuma Sahura Mustapha daga SS1A ta zo ta biyu a wannan ɓangaren, yayin da Bilkisu Abdullahi daga SS3C ta zo ta uku. Dukkaninsu aka ba su kyaututtukar Tambarin makaranta da aka sassaƙa shi da masa ado da ruwan gwal.